Rana aso zuciya za ta zagwanye, nai kuka da idona da hawaye. Na yi kirarin annabi, na yi kiran ne, dan na san za ya tsare kuma ya kiyaye. In na ji an ce annabi sai na ɗimauce, sai na ji dai yayi fari sai na kasance. Gani na zo gunka ma'aiki da barance, kai mun sitirar ka ma'aiki na azance. Nai ladabi na tsuguna annabi gani, dan na san kai kaɗai za ka kula ni. Nai roƙo gunka ma'aiki ka ɗaga ni, kai mun dafa ka da wani ɗa ya taɓa ni. Na yi nufin halara in yi shigowa, na yi rauni zunubi ya yi tarewa. Na yi kiran gausu da shi na yi fakewa, tunda na ce shehu ciki zan yi shigewa. In na shigo halara zan ta kiranka, in yabi ƙarshen matsayi ɗa iyaka. In yi yabo gunka ina ƙara kiranka, zaɓaɓɓen rabbi ilahi ya daga ka. Mai daraja darajoji da mukamai, mai daɗin lafazi ne na kalamai. Sannu karimi uban duka karimai, ka cika komai da na kasai da na sammai. Sannu da girman ka gwanin sada zumunta, sannu madafa sitirar duk matsaraita. Sannu ruwa sannu ruwan wanke zukata, sannu mashaya madadin duk makusanta. Nai kuka ga masoyi a dinani, in yi yabo gunka yana ƙara tsumani. Na yi shiru na yi kurum na ta tunani, alfarmar ɗaha masoya ka saka ni. San ka yake sani marisa in yi maye, bani da komai gani gwani na gwanaye. An sai raina da iyalai da iyaye, ya fi gaban ayya misali a kwatanta. Gun halin kyau da na kirki da nagarta, annabta annabi shi ne ya cika ta, shi ya cika ta ma'aiki ya rufe ta. Mai matsayi mai daraja babu irinka, a gurin Allah ɗaya kake baka da tamka. Manzanni annabawa a ƙasanka, kai na sani wanda na zaɓe shi na ɗauka. Ya rahamar rabbi da kai yayi gamewa, ya mafakar kauni da kai an ka fakewa. Ka ɗaga yatsunka ruwa na ta zubowa, ƙarshen ƙarshen matsayi na haƙurewa. Na rantse da ilahunmu maɗauki, bani da wani wanda nake so ya ma'aiki. Allah shi ne masanin zuci da baki, sanda nake masa masoyinsa ma'aiki. Wanda nake so ku faɗa annabi ɗin ne, wanda nake so na gani ko a sakan ne. In aka ce annabi ƙarshen magana ne, gashi mutum yayi daban ne da mutane. Mai jin kai mai haƙuri ne da kawaici, mai addini mai girma musulunci, mai kambun annabta mai sufanci, ga warakar ciwo likitan likitoci. Ga asalin ƙamshi ƙamshi na turare, ga haske ga fitilar haska darare, ga girmaniya cikin sansa na kare, ka bayyana manzan Allah duka a gurare. Annabi shine ilimina da sanina, annabi shine manufata da nufina, annabi shine jina da ganina, annabi shine tafiyata da zamana, annabi shine sitirata jalabina, annabi ne garkuwata da fa'ina, annabi ne wanda nake son sa a raina, annabi ne mai jibantar lamurana, annabi shine mawadacin mawadata, annabi shine sitirar duk masuturta, annabi shine ƙarfin duk Zagonye na yi kuka da hawaye, na jira na yi tsumaye, wanka kaka da tagwaye. Sallallahu alaihi wasallam.
To, bari in je masallaci ko?
To, Ubangiji Allah ba da sa'a.
Yawwa.
A dawo lafiya.
To shi.
Allah ya tsare.
Ka fita haka yi?
Anisatu mata ta fita zan yi. Ko za ki raka ne mu je ki ta ban labari?
A ka ka min tsufa da yawa kuma baka siya min kaza.
Nama kike so? Kar ki damu. Je ki same ta. In na dawo za ki ci nama.
Kunguru na wayo, kunguru na wayo, gwiwa ta wayo, gwiwa ta wayo, kafa ta duka. Anisa, Anisa, wallahi tallahi ke dai wannan halin ki faɗo min ɗin nan. Ba dan da ragowar kwari na ba, da yanzu kin rugurguza ni a gidan nan kullum.
Kaka fa ba ni da ƙarfi sosai.
Ba ki da ƙarfin wa ke ganin haka? Ni na san kina da ƙarfi, wallahi tallahi.
Ko bayan ce za kuma makaranta ko?
Eh to. Ni na ɗan karance ki, na karance yanayin nan naki kwanan nan. Gaba ɗaya hankalinki da murna da shauƙi da zumuɗi na son komawa makaranta gobe da aka sana kike yi. Me sirrin? Gaya min shi. Dan ni na san muna yara mu kuka muke yanzu a kowa makaranta wannan kan.
Ai ba ke kaɗai bace ba, Umma.
Ko? To kin ji ba?
Ni ma ina ta mamaki abin dai.
A kin ji mu.
Ni ma da farko na yi mamaki ai. To sai na gano wannan yaron Fahad, sabon abokinta, to shine halakarsa ta yi ƙarfi. Shine kullum fa sai ta ba mu labarin shi.
Amma mama, shi ya ce yana so ya zo makaranta don ya gani.
Abincin ki da daɗi.
Baka ci ba fa, ta ya ka san yana da daɗi?
Kawai na ji kamshi sai na gane yana da daɗi.
Kai baka to da abincinka ba ne?
Na ɗora shi.
Ko za mu exchange ne?
Bi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A madadin mai girma MD, kamar yadda muku maraba, muna ƙara godiya ga ma'aikatanmu bisa jajircewa da kuke yi wajen ayyukanku. Kamar yadda kuka sani, dama duk ƙarshen shekara mukan samu irin wannan zaman domin a fuskanci juna a kuma tattauna akan ahalin abin da yake tafiya a cikin wannan kamfani. Wannan shekara an samu riba ta 7.5 billion, wanda hakan ya nuna mana cewa ƙoƙarin da ma'aikata suke yi yana ƙara bunƙasa. Salin na san accountant shi ma yana da bayanin da zai muku. Salamu alaikum, na gode.
Ranka daɗe, kamar yadda manaja ya bayani, gaskiya ne an samu wannan ribar. Ni ina ganin cewar duk da dai an samu wannan riba, but amma muna da ragowar kamfanuka wanda suke bibiyan mu dab da dab. Amma na san a bisa adalcinka da kuma jajirta na wannan kamfani da muke da shi, idan muka kara za mu nisance su. Sannan kuma sanin kanku ne, shi shugabanmu adali ne. Adalcin da yake mana shi yasa Allah ya sa wannan kamfanin yake ci gaba, yake ci gaba, har ma ya kai inda bai tunanin zai kai ba.
To, alhamdulillah, na ji daɗi dai yadda aka samu wannan riba, amma abu ne da dama mun saba yi. Amma alhamdulillah, wannan shekarar dai Mun ɗara da kusan 2.17 billion, so I think it's a good abin.
Gaskiya ne.
To abin da nake so shine duk wani abu da ya kamata a yi farkon shekara ne a yi a shirya, saboda kada ya kasance kuma an yi kamar wancan shekarar da har kusan March ma ba a saki kuɗaɗe ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka tun yanzu a fitar da abin da za a fitar, a tura wanda ya kamata a tura, raw materials da za a siyo a siyo, wanda suke gine-gine na ɓangaren estate su je su fara, komai ya kasance muna da shi kafin lokaci ya fara ƙurewa.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Dan Allah yana son ci abincin mom ɗinki.
Kada mom ɗinka ta ji haushi, kaga ita ma ta iya dafa abinci.
Ai ni ban da mom.
I'm sorry, ban sani ba.
Kai kina da mom, kina da zuwa, ke kina jin daɗin ki.
Ni ma ba ni da dad, mom kawai nake da shi.
Dad ɗin ki ya mutu.
Kind of. Kaga yanzu bari in je hau a daidaita. Yanzu kaga kai za a zo a ɗauke ka, ni kuma da daidaita zan tafi. Kada mom ina ta ji haushi.
Sai ki tafi ki bani, are we not friends?
Okay, very sorry. Wallahi ana jira na kuma manta, so accountant, ka ci gaba da ku karasa wannan meeting din bana. Fad, ka yi haƙuri, aiki ne min yawa, shi sa ka ga na yi latti.
Daddy, ai na san za ka zo, babu komai Daddy.
Taso. Amma ai ya zama dole in baka haƙuri. Saboda me? Saboda na san ka sha jira.
Ai ba ni kaɗai na jira ba, ni da Anisa muka jira.
Kai da Anisa? Wace ce Anisa?
Classmate na.
Oh, okay. Ayya.
To yanzu dai ki kula, ki mai da hankalinki kamar yadda nake gaya miki. Ki karatun ki, kin ji? Ga kuɗin makaranta.
Na gode.
To, Allah ya albarka.
To na tafi.
Kamar yadda kuka sani, satin da za mu shiga is the World International Food Day. For the first time, we're going to celebrate it in a big way. Wannan letan da nake baku letan iyayenku ne kuka je ku basu. Makarantar nan ta saka gasa. Duk iyayen da suka ci gasar wannan dafa abinci da za a yi, za su koma gida da gwaggwaɓan kyauta daga kamfanonuwan da suka yi supporting wannan program ɗin. Saboda haka ku faɗa wa iyayenku su shiga gasar, kuma Allah ya ba mu sa'a.
Anisa.
Na'am Fad.
Ina son miya canjin lunch box.
Why not, gashi?
Na miki wayo.
Wayon me? Mu je.
To wai me yasa ka damu ne sai na je? Me yasa?
To Daddy, kawai mu je, an ce kowa zo da daɗinsa.
To bari zan samu zan tura chef wanda suka iya abinci kawai sai su je ko?
Kai Daddy, ba a haya, da kanka za ka yi.
Da kaina? To ai ka san ni ai ban iya abinci ba ai.
Daddy, if luck is on our side, sai ga mun ci nasara.
To, na ji, zan je.
Ina zuwa Fahad, na yi mantuwa.
Ok, Daddy.
Bari in zo, ina zuwa. Ya haƙuri. Ai ban kula ba.
Ka bari kaka durƙusa.
A'a, ban gane ba.
Bai kamata babban mutum irin ka in sa shi aiki irin wannan ba.
To ai ni ne na miki laifi. Saboda haka bisa kuskure na buge miki waya, kamata in durƙusa in ɗauka in baki sannan kuma in baki haƙuri.
Baka ji kai ma ka ce kuskure ba? Kai ma ba a san ranka kai hakan ba ai.
Wato na ji daɗin wannan magana da kika faɗa. Wannan yana nuna min cewa wannan tarbiyya tun daga gida take, don an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Ko da haka na je gida yau, ka gama min komai, babban mutum irin ka yaba abin da iyayena suka min a rayuwa.
Fadi, me kake yi a nan wajen?
Daddy na yake jira.
Ni ma wallahi mummy na ta zo. Kuma ka san bata san hall ɗin ba, ko za mu je?
To in je raka ki.
Amma abin da yana bani mamaki.
Daddy.
Na'am?
Mama Nisa.
Na'am Fahad.
Da mata ne nake ta gaya ma cikin mota.
Dama ita kake bani labari?
Mummy, da mun kusan juna da baban Fahad.
Sannu.
To yayi daidai. Wato haɗuwata da ke ta farko ya nuna min cewa ke mutu ne kirki ce.
Ba fa a biye maganar yara.
A'a, to ai ni ina da dahir. Tunda na riga na gani tun kafin ma su zo.
To bara dai mu shiga ciki kar mu makara za a fara.
Gaskiya ne. Gashi, a yi haƙuri.
To, na gode.
Bari in sauri in zo.
Madalla masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da zuwa wannan shahararriyar gasa da muka saba kawo muku duk shekara, wanda kamfanin Maggi yake kawo muku domin murnar ranar abinci ta duniya. Tunda kowa ya riga ya fito kan mahallinsa, ga kayan girke-girke nan daban-daban da muka ajiye da muka tanada domin jin daɗinku. Muna so kowa daga cikinku ya samar mana da abinci gangariya mai daɗin ɗanɗano. Magidanci, miji da mata muke buƙata a wannan gasa, domin miji mu ga yadda yake taimakawa mace domin samar da abinci ingantacce kuma mai ɗanɗano. To, tunda kowa ya kama position ɗin shi, da alama akwai wuri guda da bai cika ba kafin mu shiga cikin gudanar da wannan gasa. Gasar kuma ba za ta cika ba sai mun cike wannan wuri. Ina magidantan wannan tebur ɗin? Ga kin fito daga ɓangaren dama? A'a. Ga shi ka fito daga ɓangaren hagu, ina uwar gidan? Ku miji da mata ne? Miji da mata ne? To madalla, tunda abun ya kasance haka, bisa tsari na wannan gasa miji da mata ne suke yi. Kun amince za ku haɗa kai da kai da ita ku yi? Kin amince? Kun amince? Ka amince? Tunda sun amince, yanzu wannan gasa za ta fara da zarar na irga uku, wannan gasa za ta fara. One, two, three, go! Start! That's how we come to the end of this great competition sponsored by Maggi. Jama'a, haka muka kawo ƙarshen wannan gasa ta dafa abinci tsakanin miji da mata.
Abin da ya rage mana yanzu saura ɗanɗano. Ba mu san waye na ɗaya ba, waye na biyu, waye na uku, waye na ƙarshe. Na tabbatar dai kowa abincin shi ya yi daɗi. Oh yeah, yes. The winners of this great competition su ne the unconstitutional husband and wife, the family of Fahad and Anisa. Taba musu da Allah. Yes.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
To mai abin godiya kuma?
A'a, to ni ma me abin godiya kuma?
Daga ganin ka dai za ka yi zolaya. Godiya da nake dama saboda kyautatawa da kai mana, sannan kuma da ba dan kun zo ba da Anisa ba ta samu damar karɓar kyautar nan ba.
Wannan haka ne. To an kika duba ni ma haka zalika. Da ba da kin zo ba, da ni ma Fahad ba zai samu damar kyautar da ya samu.
Haka ne.
Ba matsala, yanzu mu je dai in sauke ku.
A'a wallahi mun gode, Allah saka da alkhairi.
A'a.
Mommy, da Allah ki yadda.
To kin ji abin da take faɗa. Ko ba kya so in samu lada ke ne?
To shikenan.
Bismillah. Hello? Kana ji? Ku koma. Ba na so mu shiga layin gaba ɗaya. Wannan motar kawai za ku bari. Ku sauko sai ku raka ni. To shi kenan. To, alhamdulillah. A gaskiya na daɗe wato ban haɗu da mutumin da yake da godiya, godiya, godiya kamar ki ba. Minti 2 an gode, an gode, an gode.
To ai ni ma na daɗe ban ga mai kyautatawa mutane kuma mai yi wa mutane alkhairi irin ka ba. To kuma ka ga ai yaba kyauta tukuici ai.
Wannan haka yake. Kin san a wannan zamanin fa wato ana da ƙarancin samun mutanen da suke godiya. Ba don komai ba saboda masu sa mutane su yi godiya suna da ƙaranci. Amma ina neman alfarma guda ɗaya. A bani dama in zo don a koya min yadda ake godiya.
Babu dama, an baka dama.
An bani? To na gode sosai da sosai.
Tomorrow is my birthday.
Are you serious?
Yes. Ko kuma kin ce za ki zo.
Sorry, bana nan. Kai, wasa nake maka.
Wow.
Sannun ku ne. Salamu alaikum. Kai, sannu sannun ku ne, sannun ku, sannu sannu. Bismillah kai.
Haka ne, ya magana masu abinci?
Wallahi yallaɓai, ka san sakamakon wannan corona da aka yi, kamfanin da za su yi mana oda sun ba su matsala, so sun yi suspension ɗin kamfanin su.
A'a. Tun zai alami ni mun riga mun tara mutane. Tun ɗazu ina tunanin za a fara abincin ne, da ka gaya mun tintintin. Yanzu wani kamfani za a iya samu?
To, iya dai list ɗin da karga ka ba da kenan.
Ka san irin wannan mutane suna aiki ƙarƙashin ka, sun bar duk abin da suke sun zo kuma a ba su ba abin, sai su ga kamar ko don su ba wasu ba ne, shi yasa ba a damu ba.
To yanzu mai abin yallaɓai?
Ina zuwa, bari ba wannan, bari zan ga me zan
Ya na ga baka murna, yau fa ranar farin cikin ka ne fa, Nur.
Akwai matsala.
Subhanallahi, matsalan me?
Babu cikin chef da su duba wa bakin abinci. Kuma duk wani kamfani da ake girke-girke ba a same su ba, sun kulle. Kuma gashi daɗin mai hana kawo ƙaramin kamfani.
Da gaskiyan shi, don na ga an tara manyan baƙi a waje, kada a ji kunya.
Kuma na san momin ki ta iya girki, kuma gashi an kawo kayan abinci da yawa. Ko za ta iya zo ta mana abincin?
Momin mu?
Eh, momin ku.
Kun san yadda abincin gidan taro yake, musamman taron masu kuɗi?
Mama, wallahi ba ruwan daɗi da haka, daɗi kawai daɗi yake so.
To amma ta ya ka san zai daɗi?
Da saboda abincin ki na mai daɗi.
To shikenan, na ji, zan yi. To hakan ba zai haifar da matsala ba?
Zan kula da haka.
To shikenan, ta ina zan fara? Zo.
Ya ne? Wai yanzu ba a samu kowa ba ne ko me? Ba wani abu, na ce ma ko mutum 10 ne ka samu, just siya masa ticket kawai ku auna su to. Aha. Yanzu yanzu na, eh, it's just one hour eh.
Kai, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Aminu alaikum salam. A da Allah ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku zauna da Allah.
To alhamdulillah, mu dai ba abin da za mu ce, komai ya tafi yadda ake so. Kowa ya ci ya sha, kuma kowa yana cike da farin ciki.
To jama'a, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ko ba komai, gabaki ɗayan mu nan mun haɗu ne domin mu taya ainihin Alhaji Sammani murnar birthday party ɗin ɗansa, wato Fahad. Na farko dai kowa ya san waye Alhaji Sammani, kuma dukkaninku nan muna aiki ne a ƙarƙashin kamfaninsa, kuma Allah ya ƙara shekaru masu amfani ga wannan yaro Fahad. Masha Allah.
Alhamdulillahi, na yi matuƙar farin ciki da zuwan kowa nan. Kamar yadda kuka zo kun nuna kuna ƙaunata, kuma wannan soyayya ce babba. Wannan kuma kyaututtuka da kuka kawo min, na gode, na gode, Allah saka muku da alheri. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kai, ina faɗin ne?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Fahad. Happy birthday to you, Fahad. Happy birthday to you, Fahad. Happy birthday to you, Fahad. Happy birthday to you.
Anya ku ka san me kake faɗa, ranka ya daɗe?
Ai ban yi kama da wanda zai zo da wasa ba ko shiririta.
Za ka iya faɗan haka don jin daɗin bakin ka ai.
Ai ba wani jin daɗi. Duk abin da za ka yi da mutum, ka yi gaskiya kuma ka faɗi gaskiya, kada ka ɓata masa lokaci, kada ka jefa shi cikin wani hali.
To ai shi yasa na ce maka ba na so na ɓata maka lokaci. Bai kamata ka kawo kanka inda ka daɗe da wucewa ba tuntuni.
Na kawo kaina inda ya dace ne, domin duk duniya ana neman ta ne saboda farin cikin zuciya. Zuciyata ta aminta da ke, kuma ina son ki, kuma ina so zan aure ki.
To kana ganin ban maka kankanta a daraja ba?
Daraja, kuɗi, ɗaukaka, suna, babu abin da ba sa wucewa. Amma so, ƙauna, gaskiya su ne farin cikin rayuwa na har abada.
To ina so ka bani dama guda biyu. Na farko ina so na shawarci iyayena. Sannan kuma na shawara da zuciyata.
Wato hakan ne ya tabbatar min da cewa ke ta ƙwarai ce. Saboda haka na baki.
In dai ba yaudara ya zo da shi ba, gaskiya ya zo da shi, kuma ke a ranki kina jin kin amince da shi, to ai ina ganin babu wani damuwa, za a iya yi.
Ni ma dai wallahi na ji daɗin wannan magana sosai, na yi farin ciki da ita. Abu ɗaya dai nake fargaba shine halin maza.
Yanzu in tambaye ku, ku a wajenku wani irin yanayi za ku iya faɗa game da ni?
A mutumin ƙwarai mana.
To shi ne kuke tunanin kuma ni kaɗai ne da wannan halin? To abin da ba ku sani ba, akwai mutum 1000 da suka fi ni.
Gaskiya ne.
Allah isa ya kai ka, Abba. Domin ina tsoron in ƙara faɗawa rayuwar da na faɗa a baya.
Ko ma dai menene, idan muka riƙe addu'a, addu'a za ta yi mana magani, kuma ba za ki ƙara komawa cikin wannan halin ba. Wannan yanayin an bar shi kenan, sai dai in ba a addu'a.
Insha Allahu, tunda kowa ka gani da halinsa, ba wanda yake da hali iri ɗaya duk duniya. Allah ya sa mu dace.
Maganganunku sun ƙara min ƙarfin gwiwa. Zan gaya mashi ya turo kawai.
Yawwa, Allah sa albarka.
Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban.
Gunki ba na gani aibu. Gare ni ke magani, sila ta warkar da ni, Allahu ne masani gaibu. Ba wata baƙuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce ƙawa, ‘yar uwa masoyiya mai ciran damuwa. Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Tunda kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba. Ba zan guje ka ba, dan ban gano kamar ka ba, ko da akwai ba za na je ba. Ni fanan farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Oh, oh.
Zani da ke ko a ina, a ganni da ke ba magana, hirar mu da ke in na tuna sai in ji na fara zama. Domin kyan halinki, domin kyan surarki, domin kyan tafiyar ki, kyan fuskar ki na daɗa sanki. Ya ta albarka ce cikin dubu na tantance, samin ki babbar sa'a ce, mata kauce kauce ga fanan.
Farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Oh, oh. Ba wacce za ta kai ni, masoyina na ji da ni, kowa ya gani zai sani, ina cikin farin ciki. Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu babu kankani, soyayya na ciki. So maraba hau kujera, kai na zaba za na aura, zan yi gaba babu kara, wanda ya ce zai taɓa ka ni fa nan.
Ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Momi, dama a cikin maza akwai irin wannan daddy ɗin.
Me yasa kika ce haka?
Momi, tun da muka dawo gidan nan baki taɓa kuka ba, kullum kina cikin farin ciki, kullum kina ta murmushi, kullum kina ta jin daɗi in daddy zai dawo. Ni ma wallahi ina cikin jin daɗi.
Gaskiya na fi ki jin daɗi, musamman yadda ya ɗauke ki tamkar yadda ya tsuguna ya haifa. Duk da dai Umma Fahad rasuwa ta yi, na taya ta bakin ciki matuƙa da rabuwa da mutumin kirki irin wannan. Amma na ji daɗi gaskiya.
Mun gode wa Allah. Wallahi da ina tunanin kowane daddy irin nawa ne. Momi, to me yasa kike kuka?
Kukan kina cikin farin ciki da ke. Sannan kukan ina cikin farin ciki. Ina kukan muna cikin farin ciki ne gaba ɗaya. Mun rabu da bakin ciki insha Allah.
A kansa na fara ganin cewa duka mazan duniya ba su da tausayin mata. Ban gane haka ba sai da mahaifiyata ta sake sabon aure. Sannan na san hakan ba gaskiya ba ne. Babana, har yanzu kai ne mahaifina. Da sunanka nake amfani. Har yanzu sunana Anisa Kamaluddin a school. Ban sauya ba saboda kai ne mahaifina na gaskiya. Kuma mahaifin Fahad shi ne ya umarce ni kada in sauya sunana, don hakan ba daidai ba ne.
Ya mai girma mai shari'a, ina da magana.
Shari'a ta baka dama kai magana.
Na janye wannan ƙara da nake yi. Fanan, ki yafe mini, ki gafarce ni. Na gane kuskure na, kuma zancen Anisa na bar muku. Ba zan amshe ta ba. Ina kuma yi miki fata na gari a wannan rayuwa da kika samu. Allah ya ci gaba da baku zaman lafiya.
Alhamdulillahi, wannan shari'a ta zo ƙarshe. Kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, idan yarinya ta kai matsayin balaga, haƙƙin riƙonta yana hannun ubanta. Idan kwa tana halin ƙarama ne, to shari'a ta ba uwarta riƙo, ko kuma uwarta ita matar, ko ƙanwarta, ko yarta. Sannan kuma wannan kotu ta yi la'akari da cewa wannan mas'ala ba za ta je ko'ina ba, domin dama manidda ali gaira abihi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya kira wani ba ubansa ba ne ya lakanta shi ce ya zama ubansa, faqad kafara. So wannan mutum ya butulci. To masha Allah, mun gode wa Allah. Saboda haka wannan kotu ta zartar da hukuncin cewa wannan shari'a za ta tattara ta gabaki ɗaya ta shiga can ba da ita.
Ranka shi daɗe, a matsayinka na shahararren mai kuɗi wanda dubban jama'a suke tunanin shari'ar za ta yi tsamari, za ka yi amfani da dukiyarka wajen ganin shari'ar nan an ciza an murza, sai gashi kuma shari'ar ta zo cikin sauƙi.
To, a sunana Alhaji Sammani, wato mai Fahad and Sons, sannan kuma ni ne mai Fahad Estate. Wato idan Allah ya baka dukiya, ba za ka yi amfani da shi ba ne ka dinga tauye haƙƙin jama'a ko kuma wani abu na san ranka ka nuna ƙarfin dukiya. A'a, ka yi amfani da dukiya ne ka taimaki jama'a, ka taimaki 'yan uwa, ka taimaki wanda ba su da shi. Abin da na yi, na ƙara mata ƙarfin gwiwa ne, na kuma ba ta shawara akan abin da za ta yi, kuma na ce duk abin da za ta yi, ta yi gaskiya. Wannan kuma cikin ikon Allah muka yi nasara. Saboda haka wannan shine abin da ya faru.
To ranka shi daɗe, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cuci kaina. Yanzu ashe dama inda nake kwaɗayin zuwa, ashe mamallakin wanda ya auri Fanan ne. Na cuci kaina. Fanan ta yi min nisa, nisan da ba zan tadda ita ba.
Fanan, ƙaunar ki cikin zuciya ki ban soyayya na zo ki ban.
Aibu. Gare ni ke magani, sila ta warkar da ni, Allahu ne masani gaibu. Ba wata baƙuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce ƙawa, 'yar uwa, masoyiya mai kiran damuwa. Fanan ƙaunar ki cikin zuciya,